Ƙarshe, dan Allah dan Annabi jama'a, ina so, ban taɓa roƙon ku na ce ku yi liking, ku yi sharing ba. Amma wannan lokacin na roƙe ku saboda saƙon ya kai inda muke so. Mu dai dan Allah muna roƙon mai girma gwamna da a sassauta mana, a cire Abba Almustapha daga fannin mu, saboda mu muke saka datar mu. Mu muka sai wayoyin mu da kuɗin mu. Bawan Allah nan ya tsananta mana, ya tsane mu. Ya tsani TikTokers. Kuma duk ɗan siyasar duniya yana alfahari da 'yan social media. Amma wannan bawan Allah wallahi yana so ya kawo mai cikas a tenuwarsa ta gaba. Don duk uwa da uban da aka kama musu ɗa sanadiyar wannan gwamnatin aka kai musu shi bursin, wallahi in zaɓe ya zo ba zai zaɓe su daga su har danginsu, a dangin sai dai a samu ɗaiɗaiku. A cikin gidansu dai babu mai zaɓen wannan ɗan siyasar. Bawan Allah nan har yana alfahari, yana da izza cewa wai da yaron nan ya je a wata majiya ma dakatar da shi ya sai da ya wajen awa 3 bai gansa ba. Sannan ya ce wai na so a ce ka yi zuciya ka tafi, da a cikin 'yan fashi za a saka ka. Me yayi? Kai waye? Kai jinka kake kama fi gwamna? To dan Allah dan Annabi, mu dai gwamna mun san kai uban kowa ne. Zaman Kano yana ƙoƙarin ya gagari matasa. Duk sun gudu sun bar jihar Kano. ‘Ya'yanka ne mu, jikokinka ne mu. Saboda tsoron ka a kai su gidan yari, wani ko police station bai taɓa zuwa ba. To duk wanda fa aka kai gidan yari bai ji daɗi ba a mulkin ka, wallahi ba zai zaɓe ka ba. Mai girma gwamna. Dan Allah dan Annabi ku taimaka min a sharing ɗin bidiyon nan har ya kai inda muke so. Mu dai a taimaka mana, a cire mana shi daga sabgan mu, a bassa a sabgarsu na 'yan Kannywood. Mu ba mu da wani shugaba, a nemi wani shugaban mu a ɗora mana. Amma yana ta wuce gona da iri, yana ta kama 'ya'yanka da jikokinka yana kai su gidan yari, mai girma gwamna. Dan Allah dan Annabi mu a duba mu. Wallahi matasa da dama sun bar zaman Kano. A matsayinsu na 'yan Kano, iyayensu 'yan Kano, sun haƙura da iyayensu da danginsu da 'ya'yansu da 'yan uwansu, duk sun haƙura da su, sun koma wasu garurrukan suna rayuwa. Saboda tsananin yayi yawa. A ja mutum a mai nasiha ba sai an garkame shi ba, in bai ji ba sai a ɗau hukunci a hannu, sai a ɗau mataki a kansa. Ƙarshe ina kira ga TikTokers ɗinmu, mu zamanto masu haɗin kai, mu ma waɗanda ba za a iya taɓa namu ba. Ba wai kowa in abu ya samu wani ba ni ba ruwa na kaza kaza. Mu zamanto masu haɗin kai, mu ma mu hana a taɓa namu, tunda abin haka ne, tunda abin kamar ƙabilanci ne. Dole sai mun tsaya da kafar mu, tunda wayar mu ce, da kuɗin mu muka siya, sannan datar mu ce. Mu muke siyan data da kuɗin mu. Ya bar mu da 'yan Hizba, mun yadda. Amma mu ma mun daina bari a taɓa namu. Tunda abin haka ne gaskiya. Ka shiga hankalinka kawai, ka tsaya iya matsayinka. Mu ka rabu da mu, a cire mana shi, muna da manya-manya a cikinmu, a neme su a ba su shugabancinmu. Kai kan ba mu yarda da shugabancinka ba gaskiya. Abin ka zalunci ne kawai, babu wata gaskiya a ciki. Zalunci ne kawai da nuna kabilanci da hasada. Ka ce kai ba ruwanka, to yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. Gaba gaba kai zafi a zo kanka. In gaya muku gaskiya kuma, wallahi in muka yi sake ba zai taba daga mana kafa ba. Haka za a yi ta tayi, ya kai yara sun fa 30, ina dalili, ina dan mafari? Yanda kuke haƙuri da 'ya'yanku, me yasa mu ba za ku yi haƙuri da mu ba? Mu ma 'ya'ya ne. Yanda ɗanka in ya gagare ka kake iya mai nasiha, kai mai addu'a, ka yi haƙuri da shi, hannunka baya riɓewa, ka yi haka. Mu ma